To fa, Apple sun yi announcing din sabon software update wanda ya ba mutane a duniya mamaki. Har yanzu masu iPhone baki har kunne sai murna ake. Domin ko wannan iOS 18 din fa an ce duk duniya babu waya mai irin feature ɗin nan. Babban update na farko shine eye tracking feature, wanda zai ba masu amfani da iPhone dama su yi amfani da idon su wajen operating din wayarsu. Alal misali, iPhone ɗinka ta karanci motsin idon ka ta buɗe duk abin da kake so ka buɗe. Kamar kana scrolling din social media, kana kallon comment section, sai comment section ya buɗe. Abu na biyu kuma, yanzu Apple za ta ɗauko AI ɗinta mai suna Apple Intelligence, wanda suka ce AI ɗinsu ma fa zai iya fin na ChatGPT ƙarfi. Zai baka dama kai summarizing ɗin dogon message ka karanta shi, kai prioritizing ɗin notification kamar yadda kuke gani. Sannan za ka iya sa AI ɗin nan ya maka editing ɗin hoto. Aka iya cewa da Allah ya maka editing ɗin hoto ya zama professional editing, kaga aiki da cikawa. Sai na gaba, ɗaya daga cikin abubuwan da suka burge wannan, za a yi maganin munafukai da 'yan tsirku. Sabanin da idan mutum ya san password ɗinka zai iya buɗe kowane application, za ka iya sakawa fa kada application kaza ya buɗe sai ya ga Face ID ɗinka, hotunan ka ne, WhatsApp ɗinka ne, message ɗinka ne, account ɗinka na banki ne. Za ka iya cewa kowa mutum ya sa password ya buɗe komai da komai, kada wani application kaza ya buɗe sai ya saka Face ID ɗinka, sai fuskar ka ta gani da idon. Sai na gaba, yanzu a saka wa Siri AI, mana zai dinga karanta komai da komai a wayarka. Sai dai ku Siri na cewa, "Barira, anya ko wancan Abis ɗin ba san kike ba irin wannan message ɗin da yake turo miki?" Kuma ka cewa, "Abis, anya ko wannan Fatima ba san ka take ba?" Sai na gaba, yanzu in kana so ka ci bashi a wajen mutum kuma kana so mutum ya ranta ma kuɗi, kana gogoye ka akan wayarsa fa abu zai tabbata. Na gaba, yanzu fa lafiyar batirin ku fa za ta ƙaru, domin za ka iya saka limit a iyaka cajin da kake so ka ta yi. Misali ka ce kana kar ta wuce 80%, to ba ta wuce 80% ɗin nan. Daga cire yanzu iOS 18 zai zo da AI integration, generative AI tool, home screen customization, RCS support in eye tracking features, music, haptics, vehicle motion. Wasu masu Samsung fa sun ce suna da irin wannan update a iOS. Shin da gaske ne? Shin a cikin waɗannan update na iOS 18 wanne ne ya burge ku? Ma haɗe a comment section. Allah sa mu.